Ya 'yan uwa musulmi, huɗubar mu ta yau tana magana ne akan lalacewan tarbiyya da lalacewan ɗabi'u da halaye wanda ya bayu ya zuwa ga yaɗuwa da fantsaman zina da fantsamar zinace-zinace. Kafin in ce komi, ina mana wasiya gaba mu da mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah a ayyukanmu, mu ji tsoron Allah a maganganunmu. Kuma wannan wasiya ita ce wasiyar Allah gare mu, ita ce wasiyar Allah ma ga al'ummomin da sun ka zo gabaninmu. Allah ta'ala ya faɗa Nisa'i aya na 131, yana cewa alal haƙiƙa mun yi wasiya ma waɗanda sun ka zo gabaninku da ku kanku da haɗu a ji tsoron Allah. Ya ku ‘yan uwa muminai, tarbiyya shine babban ginshiki na rayuwan kowace al'umma. Mutum ba kowa ba ne face tarbiyyar da yake ɗauke da shi. Mutuncinka da darajanka da ƙimarka shine kai, shine kai. Idan ka zamo mutum mara mutunci, mara ƙima, mara daraja, ka zamo fanko lalatacce. Allah ta'ala ya sauwaƙe. Ya ‘yan uwa, idan tarbiyya ta lalace, ɗabi'u ya lalace, to al'umma ta riga ta ruguje, sai dai Allah ta'ala ya sauwaƙe. Allah ta'ala ya faɗa a cikin Alƙur'ani, ya kira waɗanda suka yi imani gaba ɗayansu, ya ce: ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yarda da musulunci, kuka yi imani da Allah. Kaga an yi kuwa kenan, an tattara kowa da kowa, ga saƙo daga mahaliccinku, saƙo daga sama. To me saƙon? Sai ce: ku anfusakum wa ahlikum nara. Ku tsare kanku, ku tsare iyalanku daga wutan jahannama. Wannan wuta wuqudu hannasu wal hijara, kiraren da ke ake zubawa wutan ya ruru shine mutane da duwar watsu. To Allah ta'ala ya kuwa ya kira, ya ce kowa ya tsare kansa, ya tsare iyalansa daga wannan wuta ɗin. Daga cikin alama na lalacewan tarbiyya, inda za mu gane tarbiyyar mu ta lalace, shine na ɗaya, ihmalu ta'limil abna, yin sakaci wurin karantar da 'ya'ya. ‘Ya'yanka daga zaran ‘ya'yanmu a yau, daga zaran yaro ya daina tsoron bulala, to sun yi bye-bye da makaranta. Daga zaran yarinya budurwa ta daina tsoron bulala, daga nan ta daina zuwa makaranta. Kai ba za ka karantar da ita ba, mamanta ba za ta karantar da ita ba, makaranta kuma ba za ta je ba. Kaga magana ya ƙare, an yi takurin gus kenan. Kuma wannan gaban yana zuwa mata ne daidai lokacin da ta balaga, dukkan halittunta ya cika, positive ya gama tabbatuwa, yana jiran negative. A lokacin sai zamana kai ba za ka ce mata komi ba, mamanta ba za ta ce mata komi ba, ba ta zuwa wurin malamin da zai ce mata wani abu. Ƙarshe sai dai ta je wurin malamin boko, wanda shi kuma kullum yana neman ta ba da haɗin kai ne, tafiya ya tadda mu je mu. Ƙila baka san shi ba, ƙila baka san tarbiyyan shi ba, musulmi ne baka sani ba, kafiri ne baka sani ba, me ɗabi'an shi baka sani ba, ƙila ma baka ma taɓa ganin shi ba, kai wani makarantar ma baka taɓa zuwa ba, ko baka bane? Yarinyar kuma zaka kai masa ne lokacin da ta cika cikin budurci, tana neman namiji, zuban namiji in ta ji daɗi take ji. Lokacin da aka yi sakaci wurin karantar da yara, koya musu sallah, koya musu karatun Alƙur'ani, daga cikin alaman tarbiyya ya lalace shine ka bar 'ya'ya mata da manya-manyan waya. Yarinyanka ne budurwa tana da wayan 100,000. Kai kanka ka san wannan da ƙarya a wannan al'amarin.
Ya ta sami wayan ba damuwanka ba ne, me yake cikin wayan ba damuwanka ba ne. Jama'a, ga tambaya, na ba da dama don Allah a ansa. Wannan haka ne ke faruwa ko ba haka ba? Mutum yana da ‘yarsa budurwa, tana da tankamemen waya, bai san yadda ta yi ta samu wayan ba, bai san meye a cikin wayan ba. Wannan babban alama ne na lalacewar tarbiyya, domin wannan waya da kuke gani, shedan mai magana ne, wuƙa ne mai baki biyu, yana da ayyuka na alheri mai yawa, amma yawansu bai gaza yawan ɓangarorin sharri da ke ciki ba, bai gaza yawan ɓangarorin sharri da ke ciki ba. Matarka ma ba ka da kwanciyar hankali in tana da babban waya, ballantana 'yarka. Aure nawa ne ya mutu sakamakon waya? Da gadaranka shine za ka zuba ido ka ga wa yake zuwa wurinta, in ya zo ka ce to kai ka turo. To yanzu ba ya zo ba. Da ana tura yaro ne, yanzu ba sai an tura yaro ba. Kai yanzu tana kwance, ga uwan ga ta tana kwance, za su yi baɗala ta waya, ta tura hoton jikinta, ya turo mata, ya yi meye, ya yi meye, ta ji ƙashar kat a kan gado. Washe gari da safe a yi practical, wannan an gama theory ne. Yana daga cikin lalacewan tarbiyya, ya 'yan uwa, mu dinga barin 'ya'yanmu da irin wa'annan manya-manyan wayoyi ba tare da mun san me yake cikin wayan ba. Daga cikin lalacewan tarbiyya akwai ghiyabul qudwa saliha fil baiti wal madrasa. Babu wanda yake shi ake koyi, la a gida wala a makaranta. Duk gidan da ba babban da ake koyi yana gaba, ƙanne na bi, to wallahi da matsala wannan gidan. Na rantse muku da Allah, idan gidanka ba wani jagora a cikin 'ya'yanka babba wanda ƙannan suna koyi da shi kuma suna tsoron shi, dama ƙa'ida ne dole su ji tsoron shi sama da yadda suke jin tsoronka, to akwai matsala a gidan. Amma mu so nawa ne ɗa namiji babba zai ja kunnen ƙanwansa, mamansu ta zo ta ce ka fita a idona, ka bar yarinya ta huta, kana bata na omo ne ko na sabulu? Ka ji, kana bata na omo ne ko na sabulu? Dan haka ta je wurin wanda zai bata na omo ko na sabulu, komi ma yayi da ita ya kama mata na omo ko na sabulu. This is the meaning, wannan shine ma'anar. To mu sani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kowannenku mai kiwo ne, kuma kowannenku za a tambaye shi dangane da kiwon da aka bashi. Na haka baba za a tambaye shi, malami za a tambaye shi, mai gida za a tambaye shi, uwa za a tambaye ta, babban wa za a tambaye shi, sarkin gari za a tambaye shi, mai anguwa za a tambaye shi, dagaci za a tambaye shi. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dole ne mu ginu akan ɗabi'u da halaye mai kyau. A yau abin da fi ci mana tuwo a ƙwarya shine zinal maharim. Me zinal maharim? Zina a tsakanin 'yan uwa, a tsakanin dangi, zina a dangi shine zinal maharim. Ya fi tafarfasuwa sama da zinan da kai kake zato. Da ku a zamaninku ana zuwa ne a nemi 'yar wani gida. To na rantsi da Allah, yanzu matsalar da ake ciki shine zinal maharim. Uwa ta faɗi sumammiya saboda ‘yarta ta yi ciki, an zo an titsiye 'yan, sai ta faɗi waye mata ciki, ta nuna yayanta, uwa ɗaya uba ɗaya, uwa ɗaya uba ɗaya.
Ya ta yi ciki, aka tambaye ta, saboda ma lalacewa ba iya gano tana cikin ba ma sanda ta aihu, waye mata ciki? Sai zamana mijin ƙanwan mamanta, mijin ya dukwanta kenan. Ku duba al'ummanmu, ku duba al'ummanmu. Me ke jawo irin wayannan? Abin da muka faɗa baya, ba ma sa ido ma yara, ba su da ƙuduwa, ba jagora. Kai da za ka fita, to ka sani kana da wakili a gida ko ba ka da wakili? Idan ba ka da wakili, ka san fa aikinka is a double opportunity. Idan kana da wakili, kana checkmating ɗin wakilinka ga aikinsa, ma'ana kana da wani ɗanka wanda shi ake tsoro a gidan, kuma yana kasancewa tare da yaron kullum, yana sa ido, kai kuma kana lura da aikin shi. In ba ka da wannan, to kai ka sani wannan ma aikinka ne, ba neman tuwo ne kaɗai aikinka ba. Bal neman tuwo zai gina gangan jiki ne, wannan aikin kuma zai gina ruhi ne, zai gina tarbiyya, zai gina ruhi, zai gina tarbiyya. ‘Ya'ya sun riga sun girma tankama tankama, ko dai ya zamana ta gama girma ba samarin, ko ya zamana samarin sun kai sun kawo amma ba wanda ya zo gida. Wanda ya zo gidan kuma in an ce kawo kuɗi, sai ya kawo 150,000 ko ya kawo 200,000. Ko ba an ce yanzu dai a kai ta kawai ba? To idan ka karɓi 200,000 sai ka je kasuwa, sai a ce maka katifa 250,000. Eh? In ka kai ta da taburma, daga gidan ta gudu ta tafi karuwanci, ta ce ita an rena, ai ta zama tsinanniya kenan, za a kai ta daga ita sai taburma. In ka kai ta da katifa, mamanta ku samu crisis da uwan da ta haife ta, matarka kenan. Da ka yi yaya ne? In ka ce za ka kawo sama da haka, baka da shi. Jama'a, haka ne ko ba haka? Ka rasa yadda za ka yi. Wannan fa ga wanda ta samu ma mai son kenan fa. Kuma guda nawa ne wanda suke zube wa iyayen, ba ma wanda ya tambaya. Fita hira ya fi abin da ya fi, amma ba ƙwaya ɗaya wanda aka kama aka kawo gida. Wannan wani irin bala'i ne muke ciki? Yaro ɗan ficici ya san zina. A gabana, a gabana wata mata ta shiga mota, ga ɗan kayanta haka, sai 'yan yara 'yan cakwal-cakwal ba su wuce jikokinta ba, sai ta ce, "Kai yaro, kai yaro," tana kiran shi ya zo ya ɗauki wani kwano ya bata. Sai ta ce, ya ce, "Wai waye yaro?" To ta ji shi, sai ta ce mishi, sai ya ce mata, da ta ce mishi, "A kace waye yaro?" Sai ce, "A wani ne a nan yake ce min yaro." Sai ya ɗauki kwanon ya bata. Da ya wuce ya zo daidai ni zai ƙetara ni, sai ni na ji shi ce, "A ni zan iya cika mutum." Eh? Shi zai iya cika mutum. Wato wannan matan yana ji a zuciyar shi, yana taɗin zuci ne fa, ni na ji ba, shi zai iya mata ciki da take kiran shi yaro. Ku ga irin al'ummanmu. Me ya jawo haka? Wannan fina-finan, wannan fina-finan al'umma sun taimaka daga ƙasashen waje ne, daga menene, sai an lalata mu dole, kuma mu mun yarda da cewa mun yarda mu lalacen. Matanka ganin fim ɗin tsinannun Hausawa karuwai, fina-finansu shine ke ba mu sha'awa, yake ba wa matanmu sha'awa, yake ba mu 'ya'yanmu sha'awa, sa kayansu yana ba mu sha'awa, mu ma muna ƙarfafa su, sai mu ce wai karantarwa suke yi. Yaushe karuwa ne za ta zama tica ɗinka? Ba za ka ɗauki tarbiyya ba sai a wajen karuwai 'yan iska. Yau a gwada ta a fim tana koyarwa, an jima a gwada ta tana rawa, an jima a gwada ta ana rungumar nononta.
Kuma wai ka yadda shine malamar 'ya'yanka, malamar gidanku. Wani irin al'umma ne? Ya kamata mu yi tunani jama'a, ya kamata mu yi tunani. Rayuwa ya zama ba control, ba Allah ya ce, ba annabi ya ce, ba wanda zai isa ya ce abu kaza ba ka yi. Na ga ƙanina ubanmu ɗaya a masallaci da rigar mama wai don ya samu followers. Na ji kaman bani ganin wuri. Wani irin lalacewa ne. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت. والسلام عليكم ورحمة الله، وقوموا إلى صلاتكم.